شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki maras iyaka, wanda ya ara mana numfashi da rayuwa, ya kawo mu wannan lokaci na fara tafsir ɗin watan azumin Ramadan, duk da yake muna cikin Sha'aban ne yanzu, ƙarshe ƙarshensa. Kusan muna maganan yau a lissafin mu 28 ne ko? Yawwa, lissafin mu 28 kenan ga watan Sha'aban. Kuma bara kamar yanzu akwai wasu mutanen da muke tare da su a nan, wani ma sai da muka yi tafsir din muka yi addu'a aka tashi ana magana a dawo gobe, muna daidai shan ruwa sai muka ji labarin shi ya rasu, kuma ya zo tafsir din mun gaisa da shi hannu da hannu. Allah masa rahama, Malam Sani kenan a Shinkafi. To da yawa irin irin su wanda muna tare da su amma yanzu ba su nan, amma mu an ba mu dama yanzu, an ƙara mana da ba mantawa aka yi da mu ba, ba kuma ƙoƙarinmu ne ya kawo mu inda muke ba. A'a, Allah ta'ala bisa hikimarsa da ganin damansa ya ba mu wannan dama ɗin, kuma ba mu san azumin baɗi kuma da wa za a yi ba, wa kuma ke bayana wannan Allah shi kansa. Saboda haka abun godiya ne ga Allah Maɗaukakin sarki a baka dama domin ka ƙara ɗan yunƙurawa, ka ɗan ƙara zuba ma asusunka. Watan Sha'ban watan manzan Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda yake Rajab wata ne na Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda yake a hadisi cewa Rajab watan Allah ne, Sha'ban watan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, Ramadan kuma watan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ba haka nan aka ambace su haka nan ba illa saboda falalar da Allah yake bance su da ita. Na duk da ke mutanenmu da yawa nan an ɗan jahilci falalolinsu da kuma abubuwan da suka ƙunsa a ciki, amma dai ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam da wasu masu adalci na Ahlus Sunna sun yi bayani akan falalolin wa'annan. Amfanin wa'annan irin lokuta masu alfarma shine cewa ana samun abin da ba a iya samu a cikin wasu watanni, ko kuma mutum ma ya yi cin karo da wata ranar da in yayi Allah ya samu karɓuwa wurin Allah, to duma ya huta. Wasu lokuta ne kamar lokuta ne na bonus, wato kyautar ganin dama ta Allah ta'ala. Da Rajab da Sha'ban da Ramadan lokuta ne na ibada, duk kowane lokaci na ibada ne, amma su an keɓance su da falala ta musamman. Ya gangaro wannan daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa da adalan bayan Allah sun yi ma abun insafi. Saboda haka wanda Allah ta'ala ya taimake shi da cin wannan riba ta Rajab, Sha'aban da Ramadan, wanda wani suke ce watan azumin tsaffi, ko mu ce watan azumin masu rabo, ko watan azumin masu rabo. Kaga ba tsaffi ne kawai ke da rabo ba, ko da mutum matashi ne Allah ya sa yana da rabo, shi ma sai ga yana dan jajjefawa. To alhamdulillah, shi watan Sha'ban muttafaqun alaihi, abin nan dukkan makarantun musulunci sun tafi akan muhimmancin watan azumin, wato yin azumi a wasu kwanuka na watan Sha'ban, ko ma azumce shi baki ɗayansa. Har ma ana cewa idan mutum ya azumci Rajab ya zo kan Sha'ban, to ba laifi kamun Ramadan ya kama ya ɗan yi iftari, ma'ana ya ci abinci na yini guda aƙalla, saboda ya ɗan samu ƙarfi kada nafila ɗin ta hana shi tsaye da farilla. Amma idan ba wannan ba ahalin wannan ba ne, yana tsinci ɗaiɗaya ne, yana jajjefawa ne, to shi ana so in Sha'aban ya rage saura kwana 3 ya ƙare, ana so wannan kwana 3 ya sada shi da Ramadan. Ma'ana ya yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi, gata ya zama Ramadan, sai ya ɗore. To za a ba mutum ladan azumin wata 2 jere cikin falala Allah.
Ga wanda shi dama ba yana ta yi ba ne, amma wanda dama shi ya saba abin nan Rajab, Sha'aban, kuma ga Ramadan ya zo, to ana so ya ɗan sa ɗan tsakani wanda zai ba shi dama ya ɗan ji ƙarfin gwiwa kamun ya shiga Ramadan ɗin. Watanni ne na karɓan addu'o'i, watanni ne na samun gafara ta zunubai, watanni ne na ƙara yawan wato ainihin credit ɗin mutum a akawun ɗinsa, watanni ne na samun tsarkaka a wajen Allah ta'ala. Na da wani littafi wa sunansa Tuba Lisha'abani, sunansa kenan, aljanna maraba da ahalin Sha'aban. Wanda suke masu azumin Sha'aban, to aljanna na murna da su. Akwai ma salloli tun daga rana ta ɗaya, tun daga 1 ga Sha'aban akwai salloli da ake yi, raka'o'i da adadin raka'a, adadin surar da za a karanta ko surori. Rana ta biyu, ta uku, ta huɗu har zuwa 30. Dare ake da dare darare dararen wayannan dararen kullum akwai sallar da ake da adadin raka'o'in da abin da ake karanta. Amma da sai mana fauti yanzu, sai dai ko a tarbi gaba ga mai rabo, sai tarbar gaba ga mai rabo. Amma da yake ana maganan yau ana 28 ko, kaga daren 29 kenan ko? Salatul lailati tasi'a wal 20, sallar daren 29 ya zo a cikin Iqbal al-Amal daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya salla raka'a 10, a kowace raka'a zai karanta Fatiha ɗaya, Alhakumut Takathur, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas, Qul huwallahu, kowane goma goma, kowane goma goma. Atahu Allahu thawabal mujtahidi, Allah zai bashi ladan mai ƙoƙari. Wasu ƙila mizanuhu ko wasu ƙula mizanuhu, duk ɗaya ne. Mizanin shi zai nauyi ko za a nauye mizaninsa. Wa yukhaffafu an alaihi alhisab, kuma za a sauƙaƙa masa bincike, ba za a yi masa binciken ƙwaƙwab ba. Wa yamurru ala sirati kal barqi al khatifi, zai tsallake sirati kaman walƙiya, falau kawai shikenan ya kai daga sirati kuma sai aljanna. To shine, to wannan kenan. Kila to ci gaban ya motsa, ci gaban ya motsa, ci gaban su ya motsa. Yawwa, to ban sani ba ko sai gobe, sai in Allah kai mu sai mu karanta na jibi kenan ko? Eh, ko kuma a faɗa shi kenan an wuce. In ya so salatul lailatul 30, daren 30 in Allah ya kai mu. Fil iqbali anhu sallallahu alaihi wa alihi man salla fiha raka'ataini, raka'a biyu shi wannan, kowace raka'a Fatiha, Sabbih isma rabbikal a'la sau 10. In ya kammala sai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau 100. Shine ya ce fa wallazi ba'athani bil haqqi nabiyyan, na rantsi da wanda ya aiko ni annabi, annallaha yarfa'u lahu alfa alfa Madina fi jannatin na'im. Allah zai tanata masa gida dubu sau dubu, miliyan kenan, gidajensa kenan. Eh, to wannan dai wurin Allah kaɗan ne, kuma kai aiki ɗan kaɗan ya baka da yawa, shi kuma wannan halinsa ne, al'adansa ne, ɗabi'ansa ne, don ba aikin da za ka samu abin da ke wajen Allah. Amma in ya ce ka yi ka yi, to shi kenan, wannan amsawa ya wadatar. Ko ba lura ba. Shi ne walwacce ma Ahlus samawati wal ardi ala ihsa'i thawabihi ma qadaru. Idan mutanen sammai da ƙasai ko kuma mutane da aljanu za su taru don su kirge ladansa, to ba za su iya ba. Wa qadallahu lahu alfa haja, yana da bukatu ko sun kai dubu, Allah zai yassara su ya biya su. Wannan daren 30 kenan. To ala'i halin wannan kaga watan Sha'aban kenan. Shi ma kuma akwai daren nisf Sha'aban, shi ma wanda mun riga mun wuto shi, wanda shi ma dare ne mai falalan gaske. An tambayi Imam al-Baqir alaihi salam bisa falalan nisf Sha'aban. Wannan dai sai ya zama dan gaba, dan ya kamata ne tun farkon watan a yi wannan karatu.
To dama bata samu ba. Imam Baqir ce hiya afdal lailatin ba'da lailatul qadri, bayan lailatul qadri mai bi mata wurin falala shine daren 15 ga wata. Fiha yamnahu Allah ta'ala al-ibada fadla, Allah ta'ala yana bada falala ga bayinsa a wannan dare, wa yaghfiruhum bi mannihi, kuma ya nema su gafara da baiwarsa. Fajtahidu fil qurbati ila Allah fiha, ku ƙoƙari wurin yin ibada ga Allah ta'ala. Fa innaha lailatun ala Allah, dare ne da Allah ya rantsi ta'ala ala nafsi, ya rantsi da kansa Allah ya yarda.